فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, muna muku fatan alheri a duk inda kuke a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato ƙisoshi daga cikin Alkur'ani mai girma. Idan za ku iya tunawa, shirinmu da ya gabata mun tattauna akan ma'abocin lambunan nan guda biyu, wanda a yau kuma insha Allahu za mu shiga tattaunawa akan kissan wato Zulkarnain. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, Yahudawa sun ce a je a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan dai shi annabi ne to wa'innan abubuwa guda uku ya san su, in ko ba annabi ba ne, in an tambaye shi zai yi ta kame-kame. To waɗannan abubuwan kuma su ne magana akan wato Zulkarnain, da kuma magana akan Ashabul Kahfi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki a farkon suran ya ba da labarinsu. Sannan kuma a nan aka ce wa yas'alunaka an Zulkarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, cewa suna tambayan ka game da Zulkarnain, Allah ya ce ka gaya musu za a karanta muku labarin shi. Shi Zulkarnain wato wani sarki ne daga cikin sarakuna a ƙasashen Larabawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa gamdakatar da bin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya yi gwagwarmaya, ya yi aiki wajen taimakon addini, ya amfani da damansa, ya amfani da mulkinsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya taimaki addinin Allahu subhanahu wa ta'ala gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa. To wannan bawan Allah da ake kiransa Zulkarnain, bayan ya kafa daularsa, ya kuma yi ƙoƙarin ya ga cewa ya shiga sauran wato ƙasashe na duniya, ya kai tallan addinin Musulunci da dukkan dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. To shi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana cewa yana daga cikin sarakuna da aka yi adilai, kuma sarki ne wanda ya yadda da Allah a matsayin kaɗaita shi, ya imani da shi, kuma Allah ya bashi dukkan wani abu da za ka iya samun dama ka samu tamakkuni a bayan ƙasa. Duk yadda za a yi mutum ya zama ya kafa daula, ya kafa empire, to lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da dama wa Zulkarnain. Yana da isasshen dukiya, yana da isasshen kayan abinci, yana da kuma isasshen sojojin yaƙi. Ya karya dauloli, duk daular da ya isa kanta yakan karya ta kaɓas, kuma ya yi tafiye-tafiye wadda ya je mahudar rana, ya je mafaɗar rana, ya kuma wato tafi wani wuri da ake kiran shi a Asaddain, inda mutanen Ya'ajuju wa Majuju suke fitowa, ya samu isa wannan wuri. Saboda haka dai ya zaga duniya gwargwadon hali, ya kasance cikin wato ainihin mutane wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya musu gamdakatar, kamar yadda Al'imam Mujahid yake faɗa cewa an samu waɗansu sarakuna a kan ƙasa da aka yi su guda biyu muminai, guda biyu kafirai. Sai ce muminai su ne Annabi Sulaiman alaihi salam da kuma Zulkarnain. Kafirai kuma su ne Buktan Nasr da Namarudu. To shi wannan da ake kiran shi Zulkarnain, kamar yadda a Galibin malamai suke faɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi wannan gamdakatar, ya ba shi dama ya zaga wato ainihin duniya. Da farko ya tafi wato mafaɗar rana, wato ya yi tafiya har zuwa a yammacin duniya. Yammacin duniyan nan ya ƙure inda ake samun ɗan adam, inda za ka samu mutum to ya ƙure wannan wurin har inda ya je ya samu, daga nan ba za a kuma sake samun wani halitta na ɗan adam ba. To a nan ya je ya samu waɗansu mutane da suke zaune a wannan wuri, wadda ya tattauna da su, ya kai musu tallan addinin Musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin ya ba shi dama na cewa ya yi abin da ya ga ya dace game da su waɗannan mutane, in ma ya yaƙe su, in ma kuma ya bar su su biya wato diyya, ko kuma su karɓi addinin Musulunci su ci gaba da rayuwa tare da shi, wadda kuma hakan ya yi. Bayan ya gama da su, ya sake tashi ya tafi inda mafaɗar mahudar rana take, wato gabashin duniya. Shi ita ma ya ƙure mata wurin da ɗan adam ke rayuwa. To amma da ya je wurin, a can ya samu mutane suna da tufafinsu amma ba isasshe ba. Amma da ya je mahudar rana ya samu mutane ne da suke rayuwa babu tufafi, wato kamar irin mutanenmu na Afirka wanda suke rayuwa tsirara, da mutanen wani yankin Australia wanda su ma suke rayuwa tsirarunsu a cikin dazukansu. To haka ya same su. To su ma waɗannan dai ya yi da'awa a wannan wuri, ya yi abin da zai iya yi. Daga nan kuma sai ya tafi wurin da ake kiran shi Asaddain. Shi wannan Asaddain wato waɗansu duwatsu ne guda biyu wanda suke kusa da juna, amma a tsakaninsu akwai wata fajuwa, akwai hanya wanda ta jikin ta wannan hanyar ne wasu halittu da ake kiransu Ya'juju wa Ma'juj suke shigowa. Su Ya'juju wa Ma'juj halitta ne na 'yan adam, amma maɓarnata ne, wadda su wato an fi magana akan cewa suna yankin Mongolia ne, Mongol ne, waɗansu mutane ne gajajjeru amma fitinannu ne, maɓarnata masu ɓanna ƙwarai da gaske. Wasu kuma suna cewa waɗannan duwatsu ne a ƙasar Sin, wato a China ne, can inda aka yi gini da aka kira shi da suna bangon duniya. To saboda haka wasu dai haka suke gani. To ala ayyati halin, ko ma dai wanne ne, babban abin da ake so a fahimta, shi dai wannan bawan Allah, Allah ya ba shi dama. Don Allah da kansa ya ce inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah ya ce inna makkanna lahu fil ard, mun ba shi dama akan ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in, mun ba shi daga kowane abu sababa, dalili, mun ba shi hanya wanda zai iya kai shi zuwa ga cimma manufansa. Fa'atba sababa, kuma ya bi dukkan waɗannan hanyoyi. Hatta idza balaga magriba shams, har sai da ya je mafaɗar rana, waje da tagrubu fi ainin hami'a, ya samu rana tana faɗuwa ne a cikin wani ruwa mai taɓo. To wannan a ganin ido ne. Duk wanda ya je ƙarshen duniya ta yamma, to dai ga cewa da gaske rana kaman tana faɗawa ne a cikin ruwa, saboda daga nan kaman ka ƙure duniya, babu abin da yake bayan wannan wurin sai ruwa. To a lokacin ne za ka iya gane ma girman rana, don in ka je wannan area za ka ga rana girmanta ya wuce irin yadda kake kallonta a yanzu. Don a lokacin ta gangaro ne, ta gangaro, ta gangaro, ta zo kusa da yadda kai ɗan adam kake. To za ka gane cewa ashe rana wani halitta ne mai girma, wanda malaman science a yau sun tabbatar, ko malaman geography, cewa wannan ranar da muke ganinta tana daidai da duniyanmu nan gaba ɗaya da muke ciki so 100 da wani abu. To wannan yana gwada maka cewa Halitta ne mai girma ƙwarai da gaske. To amma a ganin ido idan ka je irin wannan yankin za ka ga kamar rana tana faɗawa ne a cikin ruwa. To shine yake cewa wato ya ganta ta faɗa a cikin fi ainin hami'atin, amma a wurin kuma sai ya samu wasu mutane wa'inda waɗannan mutane a Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi zaɓi a kansu kamar yadda muka faɗa, ya ce ya Zulƙarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhiza fihim husna. To wannan Zulƙarnaini kenan, kuma ya zauna da waɗannan mutane ya musu wa'azi, wanda suka musulunta ya ƙyale su, wanda kuma suka yi tawaye ya yaƙe su. To ana gwada mini lokaci yayi, za mu tsaya na abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladansa, abin da muka shi bisa kuskure Ubangiji ya fi mana, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.